Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Lahadi, kwanan wata 7 ga watan Agusta, shekara 2022. Wasiƙa zuwa ga ikkilisiyoyi, wasiƙa zuwa ga ikkilisiyoyi, inda aka ba mu karatu na daga Wahayin Yahaya Sura 1 aya 10 zuwa 20. Wahayin Yahaya Sura 1 aya 10 zuwa 20. A ranar Ubangiji ya zamana Ruhu ya iza ni, sai na ji wata murya mai ƙara a bayana kamar ta ƙaho, tana cewa, rubuta abin da kake gani a littafi, ka aika wa ikkilisiyoyin nan bakwai, wato ta Afisa da ta Samirna da ta Birgimas da ta Tayatira da ta Sardisa da ta Filadelfiya da kuma ta Luwadikiya. Sai na juya in ga wanda yake mini magana, da na juya sai na ga fitilu bakwai na zinariya. A tsakiyar fitilun nan kuwa na ga wani mai kamar ɗan mutum, saye da riga har idon sawu, kirjinsa kuma da ɗamarar zinariya, kansa da gashinsa farare fat ne kamar farin ulu, farare fat kamar alli, idanunsa kamar harshen wuta, kafafunsa kamar gogaggiyar tagulla, kamar wadda aka tace a maƙera, muryarsa kuma kamar kogin ruwaye masu gudu. Yana riƙe da taurari bakwai a hannunsa na dama, daga bakinsa kuma takobi mai kaifi biyu yake fitowa, fuskarsa tana haske kamar rana a tsaka. Da na gan shi sai na faɗi a gabansa kamar na mutu, amma ya ɗora mini hannunsa na dama ya ce, kada ka ji tsoro, ni ne farko, ni ne ƙarshe, ni ne kuma rayayye ɗa na mutum. Amma gashi a yanzu ina raye har abada abadin, ina kuwa da mabuɗin mutuwa da na Hadis. To, ka rubuta abubuwan da ka gani, da abubuwan da suke a nan yanzu, da abubuwan da suke shirin saukowa bayan wannan. Asirtacciyar ma'anar taurarin nan bakwai da ka gani a hannuna na dama kuwa, da kuma fitilun nan bakwai na zinariya, to, su taurarin nan bakwai malaiku ne na ikkilisiyoyin nan bakwai, fitilolin nan bakwai kuwa ikkilisiya bakwai ɗin ne. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar hada cewa na daga Wahayin Yahaya har yanzu Sura 1 aya 20, Wahayin Yahaya Sura 1 aya 20. Asirtacciyar ma'anar taurarin nan bakwai da ka gani a hannuna na dama kuwa, da kuma fitilun nan bakwai na zinariya. To, su taurarin nan bakwai malaiku ne na ikkilisiyoyin nan bakwai, fitilun nan bakwai kuwa ikkilisiya bakwai ɗin ne. Wahayin Yahaya Sura 1 aya 20, Wahayin Yahaya Sura 1 aya 20. Asirtacciyar ma'anar taurarin nan bakwai da ka gani a hannuna na dama kuwa, da kuma fitilun nan bakwai na zinariya, to, su taurarin nan bakwai malaiku ne na ikkilisiyoyin nan bakwai, fitilun nan bakwai kuwa ikkilisiya bakwai ɗin ne. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Wasiƙa zuwa ga ikkilisiyoyi, wato wasiku zuwa ga ikkilisiyoyi. Kaunataccen Ubangiji, mun gani a cikin karatun yau cewa Yesu Kiristi yana gabatar da rubutun wasiƙa ga Yahaya, don shi Yahaya ya isar da wannan wasikun zuwa ga ikkilisiyoyi bakwai. Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓi waɗannan ikkilisiyoyin bakwai domin suna wakiltar dukan ƙarfi da wani rauni da Kiristoci na dukan zamani. A cikin ‘yan kwanaki masu zuwa, kaunatattun Ubangiji, za mu duba kowane ɗayan waɗannan wasikun guda bakwai, kuma za mu zana darasu daga wurinsu, domin an yi nufin jikin Kiristi gaba ɗaya da kuma waɗanda ke cikin ikkilisiya. Don haka ya kamata ku ɗauke su a matsayin wasiku daga mijinku. Kiristi shi ne mijin ikkilisiya, kuma mu ne amaryarsa. Kaunataccen Ubangiji, abin nufi shi ne Wayannan wasiku guda bakwai zuwa ga ikkilisiyoyi bakwai nan, mu ɗauke su wasika ce tsakanin miji da matarsa, wato wasikar kauna da soyayya. Kalmar nan "wanda yake da kunnuwa bari shi ji", wannan kalma an same ta cikin Wahayin Yahaya daga Sura 2 aya 7, Sura 2 aya 11, Sura 2 aya 17, Sura 2 aya 29, har aka shiga Sura 3 aya 6, Sura 3 aya 13, Sura 3 aya 22. Za mu ga cewa duk wuraren nan an rubuta "wanda yake da kunnuwa bari shi ji". Hakan kuma yana bayyana sarai cewa Ubangiji Allah yana magana da mutum ne, ba wai da al'umma ba. Wato a nan Hausawa sukan ce ta kai ta kai gobaran ɓera, ana mutum kowa ga kansa. A ranar shari'a za a samu sakamakon ayyuka a nan duniya, ko da wani ikkilisiya ake hallata. Kaunataccen Ubangiji, sa'ad da Yahaya ya juya ya ga muryar da ta yi masa magana, akwai alkuki bakwai. Alkuki wato yana nan ƙarfe ne irin wanda ake sa kandiri ko kandil a kai, shine ake kira alkuki. Akwai alkuki bakwai masu wakiltar ikkilisiya, kuma a tsakiyarsu ya ga Yesu Kiristi. Idan muka dubi Wahayin Yahaya Sura 1 aya 12 zuwa 13, Wahayin Yahaya Sura 1 aya 12 zuwa 13, za mu ga wannan. Wannan yana gaya mana cewa Yesu yana tsakiyar ikkilisiya, Yesu yana tsakiyar mu, domin mu ne ikkilisiya. Cikin ikkilisiyan Kristin fansassu na Allah da kowace ikkilisiyar Allah a waje can. Hallelujah! Wato kaunataccen Ubangiji, abin murna ne cewa duk inda muke Yesu Kiristi yana tare da mu, a matsayin mu amarensa ko kuma a matsayin mu ikkilisiyarsa, Yesu yana tare da mu. Kaunataccen Ubangiji, kamar yadda wannan bayani yake kwantar da hankali, domin me? Domin mun san cewa Yesu na tare da mu, don haka hankalinmu yana kwanciya. Ya kamata kuma ya kawo mana tsoro, musamman ga waɗanda ba sa cika ta nufin Ubangiji. Yana nan a tsakiyarmu kuma yana iya ganin duk zalunci da ake aikatawa a cikin ikkilisiya. A ɗayan ɓangaren kuma yana iya ganin dukan mumunai, wato masu kirki, masu aikin nagarta, kuma yana da lada ga kowa gwargwadon aikinsa. Wane lada ne Yesu ya tanada muku? Wato kaunataccen Ubangiji, ladan Ubangiji ko sakamakonsa kashi biyu ne. Yana ba da lada idan an yi aiki mai kyau, ya ba da lada mai kyau, idan aka yi aiki mara kyau, ya ba da lada na horo. Don haka ana tambaya, wane lada ne kaunatattun Ubangiji za a samu? Yahaya kuma ya ga taurari bakwai a hannun Yesu, kuma waɗannan taurarin bakwai mala'ikun ikkilisiya ne. Tunda mala'ikun waɗannan ikkilisiya ne aka aika wasiku zuwa gare su. Wahayin Yahaya Sura 2 aya 1, Wahayin Yahaya Sura 2 aya 1. Yana nufin waɗannan su ne shugabannin ikkilisiyoyi, wato kamar fastoci, limamai. Shi ya sa ya ce, kada ku taɓa shafaffu, kada ku cuci annabawansa. Idan muka dubi Zabura Sura 105 aya 15, Zabura Sura 105 aya 15, za mu ga inda Ubangiji ya gargaɗi cewa kada a taɓa shafaffunsu, kada kuma a cuce su. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, idan ana matsayin masu hidima, ko da fasto ne ko mai bishara ne da sauransu, idan ana matsayin masu hidima, to lalle a tabbata cewa ba kawo abin kyama a gonar inabin Ubangijin Allah ba, domin kada a sami murkushewa Daga madawamin hannunsa. Kaunataccen Ubangiji, menene abin nufi a nan? Bayani shine duk wani mai hidima na Ubangiji, ko da a wani matsayi ne, a yi hankali kada a kawo abin kyama ga ikkilisiyarsa, domin duk wanda ya kawo abin kyama, to lalle hannun Ubangiji za ta murkuce irin waɗannan. Bari Ubangiji Allah ya raba mu da wannan cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, an ja hankalinmu cikin nazari. Bisa ga ayyukanku zuwa yanzu, wane irin lada kuke tsammani Yesu ya tanada muku? Bisa ga aikinku zuwa yanzu, wane irin lada kuke tsammani Yesu ya tanada muku? Bari Ubangiji Allah ya sa ayyukan kaunatattu ya zama ayyukan nagarta na alheri, wanda zai kawo tanadin sakamako mai kyau ga kaunatattu. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon haka, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Wakan Wakoki daga Sura 3 har zuwa 8. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Wakan Wakoki Sura 3 har zuwa Sura 8. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana ta zama mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fasara. Wassalam.